To madalla, in zo lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya tare da Hassan Barka.
To da farko ga muhimman kanan labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori manyan hafsoshin tsaro na ƙasar ya naɗa sabbi. Ƙasashen Iran da kuma Qatar na ƙoƙarin inganta dangantakar da ke a tsakaninsu. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa matuƙa game da halin da ake ciki a ƙasar Sudan. To yanzu ga labaran kamar yadda za su zo muku. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana matuƙar damuwarsa kan halin da ake ciki a Sudan. Yana mai cewa an shiga rashin tabbas a ƙasar da ke arewacin Afirka. Antonio Guterres ya bayyana hakan ne a birnin Geneva ranar Litinin a lokacin da yake jawabi a taron masu ba da tallafi ga ƙasar ta Sudan. An gudanar da taron ne bayan sanar da tsagaita wuta na kwanaki 3 a ƙasar, wanda ya dan samar da sukuni a babban birnin ƙasar Khartoum. Babban jami'in na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce hasarar rayuka da ake samu sanadin rikicin ƙasar ba a taɓa ganin irinsa ba, kuma idan ba a ɗauki matakai ba ƙasar za ta iya faɗawa a wani yanayi na daban. A yayin taron, mahalarta taron sun yi alkawarin bayar da kusan dala biliyan 1.5 a matsayin taimakon jin kai a Sudan. Sai dai kuɗaɗen ba su kai ga abin da ƙungiyoyin jin kai suka ce suna buƙata ba wajen magance mummunan halin da ake ciki a ƙasar da kuma taimakawa makwabtanta wajen karɓar 'yan gudun hijirar da ke gujewa faɗan. A cewar masana, ana buƙatar dala biliyan 2.6 a bana domin tunkarar ayyukan jin kai a ƙasar kaɗai, yayin da kuma za a kashe ƙarin dala miliyan 470 domin ƙarfafa ayyukan 'yan gudun hijira a yankin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya naɗa sabbin manyan hafsoshin tsaron ƙasar bayan da ya sanar da matakin sallamar hafsoshin da ke jagorantar rundunar tsaron ƙasar daga aiki nan take. Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Manjo Janar CG Musa a matsayin babban hafsan tsaro bayan sallamar Laftana Janar Lucky Irabor, sai kuma Manjo Janar TA Lagbaja a matsayin babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, wanda ya gaji Laftana Janar Faruk Yahaya. Haka zalika, Rear Admiral EA Ogalla ya zama babban hafsan sojin ruwa na Najeriya, inda mai gurbin Vice Admiral Awal Zubairu Gambo. Akwai kuma Air Vice Marshal HB Abubakar a matsayin sabon babban hafsan rundunar sojojin sama na ƙasar, inda ya gaji Air Marshal Oladayo Amao. Sai DIG Kayode Egbetokun a matsayin babban inspector 'yan sandan Najeriya, inda mai gurbin Usman Alkali Baba. Haka kuma sanarwar ta ce shugaba Tinubu ya naɗa Manjo Janar EPA Undiandeye a muƙamin babban hafsan tattara bayanan sirri na tsaro. To labaran duniyar na fito muku ne daga nan Rediyo Hausa VOH daga birnin Tehran. Ministan harkokin wajen Jamhuriyar Musulunci ta Iran Hussein Amir Abdollahian ya isa birnin Doha a wata ziyara mai manufar ƙarfafa alaka da dangantaka tsakanin ƙasarsa da kuma Qatar. Amir Abdollahian zai gana da mahukuntan na Qatar, inda za su tattauna kan batutuwa da dama da suka shafi ƙasashen biyu a munnan juna na tsawon lokaci. Kamfanin dillancin labaran Irna ya rawaito cewa ziyarar da babban jami'in diplomasiyar na Iran Hussein Amir Abdollahian ya kai Doha amsa gayyatar takwaran aikin sa ne na Qatar. Bangarorin biyu za su canja yawu kan mahimman batutuwan da suka shafi shiya-shiya da na ƙasa da ƙasa. Batutuwan ɗagewa Iran takunkumi da sauran batutuwa makamantan haka na daga cikin mahimman batutuwan da ziyarar Amir Abdollahian za ta mai da hankali a Qatar. A makon da ya gabata ne Muhammad Reza Farzin, babban gwamnan babban bankin ƙasar Iran, ya ziyarci Qatar da nufin inganta haɗin gwiwa a fannin hada-hadar kuɗi, bankuna da tattalin arziki. Bayan Qatar, ministan harkokin wajen ƙasar zai je Oman, inda can ɗin ma zai gana da mahukuntan Muscat. To a wani labarin kuma, ƙasashen Qatar da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa sun dawo da alaƙar diplomasiya a tsakaninsu, inda tuni ofisoshin jakadancin ƙasashen biyu suka buɗe ƙofofin su ranar Litinin. Hakan a cewar sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta fitar na daga cikin burin da ƙasashen biyu na Larabawa suka sanya a gaba na ƙarfafa alaƙa da ciyar da yankin a gaba. Ministan harkokin wajen haɗaɗɗiyar daular Larabawa Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan da takwaransa na Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani sun tattauna ta wayar tarho domin maraba da sake buɗe ofisoshin jakadancin. Jami'an biyu sun yaba da sake kulla alaka a matsayin wani sabon mataki na haɗin gwiwa.
Wanda ke tabbatar da alaƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu, a cewar wata sanarwa daga kamfanin dillancin labaran Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta bi sahun Saudiya, Bahrain da Masar wajen raba gari da Qatar a shekarar 2017, tare da maida ta saniyar ware bayan sun zarge ta da dasawa da Iran da goyon bayan ta da zaune tsaye, batutuwan da Qatar ɗin ta sha musantawa. Sai dai a watan Janairu na shekarar 2021 ƙasashen sun janye matakin, inda Saudiya da Masar suka fara mai da hulɗa da ƙasar ta Qatar. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan.